Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutane lokacin da ya zo ya fara jihadinsa. Ya samu mutane a mabambanta ra'ayi, a mabambanta abin bauta. Ya zo ya samu mutane, daga cikinsu akwai masu bautan mala'iku, a cikinsu akwai masu bautan annabawa, daga cikinsu akwai masu bautan salihan bayi, daga cikinsu akwai masu bautan rana, daga cikinsu akwai masu bautan wata, daga cikinsu akwai masu bautan duwatsu, daga cikinsu akwai masu bautan bishiyoyi. A irin wannan yanayin manzala ya zo ya same su, kuma ya zo ya yi da'awa, kuma ya zo ya yi jihadi kakaf, suka dawo suka zo suka bi manzo Allah. Kai ka san in ba din iko na Allah da kuma ƙwarewa irin ta manzo Allah ba, wasu mutane da aka zo ka tadda su a irin wannan kace kowa ya ba abin da yake zo ya bi ka. Yanzu ku a Najeriya ma yanzu ko a bambancin ra'ayi da aƙida da muke da su, a ce kai kaɗai ka zo ka ce ko wancan ya bar ɗariƙarsa, wancan ma ya bar ƙungiyarsa, wancan ma ya bar waye-waye, duka kowa ya zo kuma ya bi ka, ka san baka isa ba. Amma manzo Allah ya zo ya tadda rikicin da ya fi wannan, kuma suka zo suka bi shi. Ya zo ya da'awa, ya yi jihadi, suka zo suka karɓa. Shi yasa wani baturi daga cikin turawa har ya mutu bai musulunta ba, ya ce duniya tana cikin rikici, rikicin siyasa, rikicin ƙabilanci, rikicin addini, rikicin bambancin launin wa fata, rikicin ɓangaranci, rikicin ƙasa da ƙasa. Duk gashi ne yanzu duniya tana cikin wa wannan rikicin. Shekara nawa ana da Majalisar Ɗinkin Duniya, ta iya ɗinke ta? Ba ta iya ɗinke ta ba. Amma shi da kanshi ya ce ya san mutum ɗaya da in yana raye zai iya ɗinke wannan matsalolin gaba ɗaya. Aka ce waye? Ya ce Muhammad bin Abdullah. Ya ce shi kaɗai ne inda yana raye zai iya ɗinke wannan matsalolin gaba ɗaya. Wannan fa ba musulmi ne wannan jawaban ba, kafiri ne. Saboda ya gano waye manzo Allah, yau da kaifin basirarsa da hikimarsa. Bari in baku misali daga cikin misalai ƙwaya ɗaya da zai ƙara baka ka yadda. Lokacin da aka zo ake rikici akan gidan ɗakin Ka'aba, Qurayshawa da sauran ƙabilu, kun sa akwai ƙabilu mabambanta a garin Makka. Larabawa ne amma ƙabilu ne daban-daban. Sai aka zo aka fara rikici bayan an gina ɗakin Ka'aba. Lokacin manzo Allah yana da shekara ana ga bai wuce 30 da wani abu ba. Kaga bai zama ma annabi ba a lokacin. Sai ana ta tunanin waye, ya za a yi a samu sulhu. Kowa yana cewa shine zai ɗora baƙin dutse. Ina wani Hajarul Aswad ɗin, wanda in alhazai suka je ana zuwa ana shafa shi, ana sumbantansa. To a lokacin da za a ɗora shi a daidai wannan guri, to sai rikici ya kaure. Wannan kabila tana cewa su za su ɗora, wannan kabila tana cewa su ne suka fi cancanta su ɗora don ga kaza da kaza. Kuma a wannan lokacin kowa fa yana da matsayinsa. Akwai wanda suka riƙe matsayin shayar da alhazai, akwai wanda suka riƙe matsayin ciyarwa, akwai wanda suke riƙe da makullin Ka'aba. Amma akan wannan mas'alar sai aka rasa yadda za a yi. Sai ya kai ga ana nema a zubar da jini, za a yaƙi kenan, tunda wannan kabila kowa ya ce bai yadda ba. Kuma a lokacin da aka yi wannan abin, manzo Allah baya wajen, bai ma san ana rigima ba, yana ce yana harkokinsa. Sai ɗayansa sai ya miƙe ce to fa shi yana ganin yadda za a kawo ƙarshen wannan rigima shine duka zuwa ya ittifaki akan abu ɗaya. Suka ce akan me? Ya ce nan ba ita ce ƙofar da za a shigo Ka'aba ba? Suka ce. Suka ce to kowa ya kwantar da hankalin shi a zauna. Duk kowane mutum ne ya fara shigowa, duk mutumin da ya fara shigowa wannan ƙofa ya shigo wajen nan, to mu yadda cewa ko daga wace kabila yake, shi zai ɗora wannan dutsen. Dukkanin suka ce mun yadda. Duka kowa ya ce kowaye ya bullo ya shigo sun yadda. To ka san yanzu ai ba lokacin waya ba ne, bare wani ya je laɓe gefe ce wa da iso ka zo, ko ba haka ba? Ba lokacin waya ba ne, ba wanda zai iya fita ba, ba hanya, ba wata wasa'il, ba wata wasila da za ta isar da wani saƙo ne ya zo. Kaga ba wanda ya sani kenan sai wanda dai Allah ya turo. Suna zaune kawai sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tahowa, kawai sai suka ya bullo. Kaga kuma shi ba shi Quraishi ne, shi kuma bai ma san dawar da ake ciki ba, kawai shi dai harkokin shi ya biyo da shi ta wajen. Suna ganin shi suka ce kai, radina bil amin. Kowa sai ya amsa, mun yadda da al'amintacce.
Yau na ai mai amana ne. Kowa kawai sai ya aje gabarsa, suka ce in dai wannan shi zai dora, kowa yadda. Sai aka zaka ce, to kai muke so ka dora mana wannan bakin dutsen a wajen nan. Annabi ya ce ni? Suka ce eh, mun yadda, kowa ya ittifaki. To kaga inda kai ne, zuwa za ka yi kai ka dora. To shi annabi ba haka ba. Yana zuwa sai ce, sai cire mayafin da ke jikinsa, sai shimfiɗa ta, sai ce ina bakin dutsen? Sai aka ce ga ta. Sai ɗauko ta, sai ɗora ta akan mayafin, sai ce kowace kabila ta zo ta kama mayafin ta ɗaga. Ka ji kaifin basira irin tawa ta manzo Allah. Kowace kabila ta zo ta kara ta kama gefen mayafin. Yanzu kaga idan an ɗora dutsen, kowace kabila ne tawa ta ɗora. Dukkaninsu dattawan da waye, ba wanda ya wannan tunanin. Manzon Allah Muhammad dan Abdullahi wanda ya wannan tunanin, kaifin basiransa. Kawai sai aka zo aka kama gefe da gefe, sai manzon Allah ya sa hannunsa mai albarka, bayan sun ɗaga, sai ɗora dutsen a wajen, sai dukkanin saɓani da rikici kawai sai ya dishe. To ka gana tsammanin da manzon Allah yana nan, duk wannan rikicin akwai su ne? Duk wannan rikicin ba su. Kawai akwai lokacin da manzon Allah ya zo yana maganan bayyanan Dujal, yake gaya ma sahabbai, yake cewa Dujal zai bayyana a ƙarshen zamani, amma ya ce na ji na so a ce ina raye zai bayyana. Ya ce da baccin ku za ku je ku yi, na gama muku da shi. Ya ce da baccin ku za ku je ku yi, ni zan gama muku da shi. Ya ce amma kai co zai bayyana ba na raye. Da haka kowa sai yawa ya ima kansa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan shine mafi falalan ayyuka da kuma jihadi. Amma irin waɗannan labaran ba za ka taɓa ji maƙiya suna ruwaito shi ba. Duk irin wayannan labaran ba za ka taɓa ji maƙiya suna ruwaito shi kan manzo Allah ba. Duk wanda ya tashi sai ƙirƙiri ƙarya, sai jingina manzo Allah, sai yaɗa, sai je rubuta ya sa a media, yayi waye. Duk wannan labaran ta kyawun ɗabi'a ta manzo Allah ba za su taɓa yadda su yaɗa ta ba. Ina ne aka yi jihadi, annabi ya je ya yaƙi wasu kafirai, sai da kowa da ce su you see, ba za a tambayi ma me ya faru ba, ya aka yi, ya aka yi, me ya faru, suwa suka fara, suwa suka tsokana. Kawai abin nan za su yi ta yadawa don su yi damage na image na musulunci a cikin doron duniya. Amma karan kansu sun yadda. Wai yana faɗin wata kalma, nake ce ma wasu ɗalibai, nake cewa ko Google ta yadda annabi shine gaba. Google ba, wanda da abin da ka je kai searching za ta baka, su kansu sun yadda annabi shine gaba. Don ko Google ka je ka rubuta "Who is the best man in the world?", amsa za ka ji sun maka Muhammad bin Abdullah. Kuma su kama tarihin su ce mutumin da aka haifa a garin wa? A garin Makka. Su kansu sun yarda da wannan, ya fi su gaba yake da su. To shi yasa dole ƙalubale yawa kan annabi da kuma awa al'ummarsa cikin yanayi da ake ciki. Allah ta'ala ya datar da mu. As-salatu ala waqtiha min ahabbil a'mali ila Allah. Sallah akan lokacinsa yana daga cikin mafi soyuwan aiki a wajen Allah. Wanda hadisi da ya zo cikin sahihain da wanda hadisi Ibn Mas'ud, wanda anna rajulan sa'ala an-nabiyya, wani mutum ya tambayi manzon Allah, ayyul a'mali afdalu, wani aiki ya fi soyuwa, ya fi falala? Qala salatu li waqtiha. Annabi ya ce sallah a lokacinta, wa birrul walidain, da kuma biyayya iyaye, summal jihadu fi sabilillah, sannan sai jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Salatu ala waqtiha tahrimuka ala nar. Wato sallah akan lokacinta takan haramta maka shiga wuta. Tuharrimuka ala nari, takan haramta maka shiga wuta, kamar yadda ya zo cikin Imamu wato cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito da sanadinsa sahihi hasan, wanda aka rawaito daga Hanzala al-Katib, wanda yake radiyallahu anhu, kala ya ce, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi yana cewa, man hafaza ala salawatil khams, duk wanda ya kiyaye sallah biyar, ruku'ihinna, ala salawatil khamsi wa ruku'ihinna, da kuma ruku'unsu, wa sujudihinna, da kuma sujudansu, wa mawaqitihinna, da kuma lokutan sallan a kiyaye. Wa'alam, duk wanda ya haka ka sani, annahunna haqqun min Allah.
Wa alima, mutum ya san cewa annahunna haqqun min indillah, cewa wannan sallolin gaskiya ne daga wajen Allah, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Qala, ko kuma wajabat lahu aljanna, ko kuma aljanna ya wajaba ga wannan mutumin. Au qala.